Sannunka. Sannun mu, sannun, sannun, sannun.
Jaje bisa babban rashi da aka yi.
Amin baba. Amin baba. Amin baba.
Suna. Sunan ka.
Sunana Abubakar Sirin Bai.
Shi Allah ya yi wa shehi rasuwa, matsayinka na ɗa a gare shi, ya kuka ji wannan al'amari?
Ai rasuwan shehi ba na ɗaya 'ya'yan shi ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rasuwan shehi ba na 'ya'yan shi ba ne, ba na iyalan shi ba ne, ba na mutanen Bauchi ba ne, ba na musulmi ba ne ma kadai. Rasuwan shi na duk duniya ne. Saboda haka ta'aziyyar shi na kowa da kowa ne, ba na 'ya'yan shi ba ne ko na matan shi ko almajiran shi.
Ya za ku bayyana gudunmawar da shehi ya bayar wa addinin musulunci tsawon shekaru da ya shafe kusan akalla 100 ko mu ce sama da 100 na rayuwarsa yana gwagwarmayar da'awar musulunci?
Alhamdulillah, shi ya yi lamarin shehi ba abu ne wanda ke buƙata tallata shi ba ko a gaya wa duniya ba. Kowa ya san shi ko ina, kuma da wannan ɗin ne yasa na ce maka ta'aziyar shi ba ta waɗansu mutane keɓantattu ba, ta kowa da kowa ne, har wanda ba musulmi ba sun san an musu rashi. Saboda haka kowa da wanda ya san shi, mu kuma da muke tare da shi kuma irin sanin da muka masa daban saboda kusaci. Ya babu nake so mu tabbatar wa duniya da gaba ɗaya yadda kowa ya san shi a mutumin kirki, to yake haka yake a duk duniya, duk mutumin kirki ne. Duk inda aka san shi da gaskiya, da gaskiya aka san shi. Duk inda aka san shi da rashin tsoro, da rashin tsoro aka san shi. Duk inda aka san shi da taimakon jama'a da nema marasa ƙarfi haƙƙinsu, duk wanda ya san shi da wannan halin haka ya san shi. Sai dai ba za a bi detail dalla dalla, ko wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma ya san shi ne kawai a fili a waje.
Ya za ku bayyana gudunmawar da ya bayar wajen kawo haɗin kan al'ummar musulmi a ma Afirka gaba ɗaya?
Eh to, ai shi kuma zancen shi kenan, yasa na ce maka shi rasuwan shi ba na musulmi ba ne kawai. Su kansu kiristocin sun sa amfanin da yake musu wajen tabbatar da zaman lafiya. Kullum kira ke a zauna lafiya, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Wato kuma akwai wasiƙu da yawa da yake rubuta a shugabannin ƙasa, waɗansu ana buga ma a jarida. Zai gaya wa shugaban ƙasa abubuwan da ƙasa take fama na suke na insecurity da shawarwari na gyara tattalin arziki da samun mutane aikin yi da kyautata wa 'yan sanda wa albashinsu. Duk wannan ya yi lokacin ya yi wa na Abacha wasiƙa, open letter a Daily Trust an buga. Kowa ya sani da wannan ya san shi. To shi gudunmawar shi na abin da ya za zaman lafiya na duniya, shi ne musulmi, wanda ba musulmi ba ya sani. Shi ba musulmi ya san wannan kuma da abubuwa da yawa wanda shi ne ya san amfani da ya masa na yaɗa musulunci da kare yancin musulmi da magana kan yawon musulmi. Duk abin da ya samu musulmi a ko'ina ya same shi. Ba wanda za mu ce kawai ba iyalansa suka rashi ba, ba yayansa ba ne, duniya ce ta yi rashi. Shi ya huta, muna masa murna. Aikin da ya zo ya gama, ya gama aikin da ya zo yi. Muna masa murna ya je ya huta. Dama nan ba wajen hutun shi ba ne. Dama bai san hutu ba, bai san jin daɗi ba. Haka ya rayu gaba ɗaya rayuwar shi. Bai san hutu bai san jin daɗi. Ko nan ba gidan huta ba ne, ya je inda zai huta insha Allah.
Wato zuwa yanzu wani lokaci ne aka ware domin sallatar shehi?
To shekara 20 da suka wuce, shekara 20 da suka wuce Babban wanmu da ya rasu a wannan masallacin kafin a rushe shi a gina wannan, yake ce mana shekara 20 ya saura kwana sati ɗaya ya cika shekara 20, yake ce mana ya ba wa shi wannan mu Dr. Hadi, Allah ya ji kanshi, ya ba shi wasici cewa idan ya rasu Sharif Saleh, Sheikh Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale shi ne zai masa sallah, shi ne zai masa sallah. To gashi kuma shi yanzu ya Hadi ya zo ya riga shi, bayan da ya masa wasici ga wanda zai masa sallah. To saboda haka wannan wasici shine muke riƙe da shi har yanzu, ya zama shine custodian na duk abin da shafi final din na shi. Shi sa ba wanda aka fara sanarwa ba, wanda ke da haƙƙi a sanar da shi fiye da shi. Kuma an sanar da shi, ya ce gobe bayan Juma'a za a zo jana'iza, zai zo da kanshi, zai zo zai masa jana'iza kamar yadda shan ya ba da wasiya.
Dimbin almajirai da yan uwa, me yasa ko gare su da suke nesa a halin yanzu? Almajirai da suke nesa.
A rungumi haƙuri, a rungumi haƙuri. Kuma a yi koyi da halin shehi, a yi koyi da halin shehi. Shehi da yanzu ba shi, saboda haka a yi koyi da halinsa, ayyukansa, tarbiyyar da ya mana, yadda ko ina muka je aka nuna ma ce lallai mu almajiransa ne ko mu ƴaƴansa ne. Shine abin da ke kira ga duk almajiran shi da ƴaƴan shi. Amin, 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 amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika mun samu babban rashi a duniya, mun samu babban rashi a musulunci, a Afirka, a ƙasar Najeriya, a jihar Bauchi, wanda wannan rashi rashi ne da ya shafi dukkanin duniyar musulunci gaba ɗaya. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓi ayyukan da Maulana Sheikh ya yi. Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwar mu bayan nasa, irin abubuwa da ya ɗaura mu a kai na alkhairi. Muna fata Allah Ubangiji ya taimake mu mu miƙe a kansu. A Maulana Sheikh ya yi rayuwa mai tsawo a cikin al'ummar musulmi, wanda rayuwarsa ta taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen samun ci gaban addinin musulunci a faɗin Najeriya kuma a faɗin duniya gaba ɗaya. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa khairan nasi man yanfa'un nasi, fiyayyen mutane shine wanda ya amfani mutane. Hakika Maulana Sheikh Usman Bauchi ya amfanar da duniyar musulunci, da hadda ma waɗanda ba musulmi ba sun amfana da rayuwar Maulana Sheikh Usman Bauchi. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah Ubangiji ya albarkaci abin da bari a baya. Kuma kowa ya sani irin ayyukan nan da Maulana Sheikh Usman Bauchi ya yi a cikin rayuwarsa, so aiki ne da kowa zai ɗauki abin da zai iya cikin irin ayyukansa. Hakika shi din ba irin kowa ba ne, shi kaɗai ne ya yi aiki, amma mu sai mun haɗu mun yi ƙungiyoyi kafin mu iya kwatanta irin ayyukan da Maulana Sheikh ya yi. Don haka kowa a level ɗinsa Kowa akan makaminsa ya yi ƙoƙari ya ga ya ɗauki irin aikin da zai iya ɗauka cikin ayyukan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kama daga kan harkan da'awa da harkan karantarwa da kuma harkan amfanar da mutane a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. Allah Ubangiji albarkaci rayuwar bayan Maulana Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kai na malami. Lafiya kalau, alhamdulillah. Muna wajen gidan shi, wajen rasuwan ba mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maulana Sheikh radiyallahu ta'ala anhu, a halin yanzu asara ce ga duniyar musulunci, amma wanda ba musulmai ba gabaki ɗaya. Lura da irin gudumawar da Maulana Sheikh ya bayar wajen zaman lafiya da kuma wajen haɗin kan al'ummar musulmai da duniya ma gabaki ɗaya, to kowa dole zai ji wannan abu ya taɓa masa zuciya. To amma ba mu da wani abin da za mu yi sai dai mu yi haƙuri, saboda abubuwan da suka faru a baya. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haliyan baya nan, shi yasa ma Allah yake cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wannan yana nuna kowa ma zai tafi. Shi ma tafiyar Maulana Sheikh bai zama ba abun mamaki ba ne, saboda tsarin kenan da Allah ya riga ya zana. Sannan zaman su da mu har halin yanzu zai iya zama mana wani iri, shi yasa a cikin hikimomin Allah ya haka din. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan ya tafi masaukinsa da zai yi hutu na abadiya. Daman shi ya zama sa duniya bai huta ba wallahi. Ina ka fito, ina zaka, duka dai aikin Allah ne. Kuma Allah ya ba mu haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي.
Assalamu alaikum. Malam ɗin nan fa baya nan. Eh, amma na ga Umar, bari tambaye shi. Malam yana ta ina?
Ya zo ya fita ne, amma zai dawo.
Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله.
Na ajiye shi ƙasa. Allah ka fito da tripod ɗin. Na wajen ka. Wallahi wancan na rasa inda na sa shi. Na fito da
Wato tafiya daga salatul fati. Tafiya daga salatul fati. Tafiya daga salatul fati daga
Assalamu alaikum.
وما كان من المشركين.
Masu kallo da sauraron kafar Ɗariƙa TV, kuna tare da mu a wannan bigire ta Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, a yayin da.
Al'umma mabambanta daga waje mabambanta suka fara cincirundo don ganin su ma sun halarci wannan katafaren guri mai albarka na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ku ci gaba da bibiyan Ɗariƙa TV don ganin abubuwan da ake wainawa, wainar da ake toyawa. A halin yanzu mutane ana zaune ana jungun-jugun, an sa karatun Alƙur'ani, masu bi suna bi, masu salati suna ta salati. Allah ya jaddada Maulana rahama, Allah ya kai, Allah ya haɗa shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk da kuke ganin su, ga wasu abokan aikinmu daban-daban, ko ta ina ka gani za ga mutane. Kamar yadda kuke gani ta wancan waje, ga wasu motoci sun fara zuwa daga wasu wajaje da suke nan kusa da Bauchi, har sun fara shigowa. Wa matafiya na nesa da na kusa, Allah ya kawo su lafiya, Allah kuma ya kiyaye musu hanya, Allah ya raba su da sharrin masu sharri. Wannan daga cikin harabar masallaci kenan yadda kuke gani, mutane ne duk suke zaune, wasu suna kishingide, wasu tun cikin dare suka iso. Ga sunan dai mutane iri da kala, ko da yaushe ana zaune.
Kullu insani yamutu walau talat bihi alhayatu. Lallai kowane mutum da ya rasu duk tsawon rayuwarsa da ya yi, Allah yana cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Shi Annabi Muhammadu manzo Allah ne, kuma annabi ma ya rasu. Allah yana ce yanzu dan annabi ya rasu sai wayanda suka musulunta su juya su zama ba musulmai ba. Duk wanda ya rudda ya bar musulunci saboda rasuwan annabi bai cuci Allah da komai ba. Duniyar musulunci ta yi rashi babba. Wannan rashi ne ba wa musulmi kawai ba, ba kuma ba duniya ne gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa kwantawa hutawa alfarma annabi.
To da wasu kalamai kake iya tuna babban shehi malami?
To shehi yayi shi duk wani wanda yake wannan saha dole ya tuna shi, sabili da nashril islami wa nashril faidati, yaɗa addinin musulunci. Kullum idan ka gama da Maulana Sheikh burinsa kenan ya yaɗa addinin Islam. Kuma ita wannan duniya dama ba wurin zama ba ne a huta. Yanda aka tafi ne nan ne wurin hutawa. Allah Ubangiji ya ba mu guzurintar da su alfarma Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Daga shirin sako kake da shi wa
To saƙon da muke da shi shine mu kasance masu yin biyayya ga shi shehin, sannan kuma mu kasance masu bin ɗabi'un Maulana Sheikh. Shi shehi bai ɗauki 'ya'yansa kawai su ne 'ya'ya ba, ya ɗauki dukkanin almajirai dukkan nasa ne. Akwai auladun ruhi, 'ya'yansa na ruhi da yawa. Tabbas muna kira wa al'umma su bi irin gwadabe da Maulana Shehi ya bi, da irin yaɗa addini da Maulana Shehi ya yi, da irin sadaukarwan da Maulana Shehi ya yi. Babu abin da za mu ce wa shehi sai dai mu ce barakatul waqti, wallahi lokaci ya yi albarka. Allah ya ba mu albarka. Assalamu alaikum. Cire mu.
To ba damuwa. To, ko zai yi yawa. To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Yahaya Aliyu Karsawa, kuma Soba Local Government, Kaduna State.
To gashi ka tsinci kanka a gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da wannan alhini na rasuwar babban shehi malami. Me za ka ce dangane da wannan rasuwa?
To, wallahi wannan rana dai gaskiya tun da nake a duniya ban taɓa jin rana da ta zama min abin takaici irin wannan rana ba. Domin wannan rashi, rashi ne wanda ya shafi Najeriya, ya shafi mutanen Bauchi, ya shafi Tijjanawa na Najeriya da na Bauchi da na ko'ina a duniya gaba ɗaya.
To da wasu kalamai kake iya tuna babban shehi malami?
To wallahi ni babban abin da zan iya tunawa rayuwar shehi, alhamdulillahi, shehi mun gode wa Allah da Allah ya ja kwanansa ya kai wannan lokaci, duk aikin da zai yi shehi ya gama. Allah ya saka masa da alhairi. Kuma shehi ya kafa tarihi a duniya wanda yake a duniyar musulunci ba taɓa samun mutum kamar shi wanda ya kafa irin wannan tarihi ba.
Da ƙarshe wani fata kake?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah da Allah ya karɓe shi a wannan lokaci, kuma Allah ya kawo mu wannan gari. Babban abin da ya zai zama abin alfahari ma a gare mu, mu ne mutanen Soba, mutane na ƙarshe da suka ziyarce shi a halin rayuwar shi. Domin mun zo jiya ya shiga gida bayan sallar isha'i, muka gaisa da shi, shi ma Tijani ya ce aka yi ƙoƙarin yadda za mu gan shi, ƙarshe dai aka ce ya kwanta, mu yi haƙuri sai da asuba. Kuma asuba muna fitowa sallah aka ce shehi lokaci ya koma ga Allah. So bayan zuwan mu ba wasu mutane da suka sake zuwa ziyara shi ko ina ma a duniya gaba ɗaya. Haka mu mutanen Soba mu ne mutanen ƙarshe wanda muka yi ban kwana da shehi, muka yi wada'i da shehi. Wannan ya ishe mu abin alfahari, ya ishe mu girma, ya ishe mu.
Rasuwar babban shehin malami Sheikh Dahiru Usman.
Ga ciyaman na fita. Gabatar da kanka a matsayinka na ciyaman.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Isa Muhammad wanda ya fito daga garin Soba, kuma ni ne shugaban ƙungiyar Fityanul Islam na ƙaramar hukumar Soba, kuma shugaban Jama'atul Nasrul Islam na ƙaramar hukumar Soba.
To gashi ka tsinci kanka a wannan lokaci, wani alhini kake dangane da rasuwar Sheikh Dahiru Usman?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika yau ta kasance wata rana wadda ba za mu taɓa iya mantawa da ita ba a rayuwarmu, sakamakon wannan babban rashi da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana na rashin babban jigo, babban jagora wanda yake jagorantar al'umma cikin lamarin Allah Maɗaukakin Sarki, cikin lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da haka muna cike da alhini na rashin babban shehi.
Wasu kalamai kake iya tunawa da shi?
To shehi, abubuwan da zai sa ba za a manta da shi ba, abubuwa suna da yawa, amma dai kaɗan daga ciki, yana daga cikin babban aikin shehi na ƙoƙarin haɗa kan al'umma da wanzar da zaman lafiya da ba da ingantacce kuma kyakkyawan tarbiyya ga al'umman da ya rayu a cikinsu. Wannan shine ɗaya daga cikin babban muhimman aikin da shehi ya aiwatar a halin rayuwarsa, wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Allah ya saka da alheri.
Wani ne mai wannan? Sorry, wannan ne? Haka ne.
To na ba ga da ta kore ba.
Bakin layin, koma bakin layin wannan abu. Za mu so ka gabatar da kanka. Za mu so ka gabatar da kanka.
Sunana Umar Muhammad Baradi, kuma almajirin Maulana Sheikh Usman Bauchi. Da alhamdulillah na zo na haddace Qur'ani a gidan Maulana Sheikh. Nan na samu hadda Alqur'ani a hannun Maulana Sheikh, kuma na ƙarfi a wurdin ɗariƙar Shehu Tijjani. Sannan kuma rayuwata ga baki ɗaya kusan shekara 15 ina rayuwa na gidan Maulana Sheikh Usman Bauchi. Duk wani alheri da na samu a rayuwar duniya a nan na samu, kuma duk abin da zan yi alfahari da shi, ba abin da zan yi alfahari da shi sai da shi. Kuma duk inda aka sani da Maulana Sheikh Usman Bauchi aka san mu. Muna cikin alhini na rasa shi, kuma ba mu sanya za mu mai da wannan gobe.
To gashi ka kasance kana daga cikin ɗaya daga cikin malaman makarantarsa, ko in ce kana daga cikin ɗaya daga cikin almajiransa. Wani irin yanayi ka shiga dangane da jin labarin rasuwarsa?
Lallai tun jiya muna wajen maulidi. Alhamdulillah, mu in mun tuna wasu abubuwan sai mu je har abada muna tare da shi, ba mu rabu da shi ba. Muna wajen maulidi, 'ya'yansa da jikokinsa ke ta karanta mana maulidi, sai labarin yake zuwa mana. Lokacin da muka ji labarin, hankalinmu ya tashi, hankula sun bar jikinmu, na ɗimauce, na ma rasa me zan kama a lokacin. Amma da na tuna da Ƙur'ani yadda yake gaya mana, amma Muhammadu illa rasul qad khalat min qablihi rusul, har zuwa ƙarshen wannan ayoyin. Kuma rasa Shehu Tijjani, rasa Shehu Ibrahim, wadda ma mun san mutuwa dole ne, kullu nafsin za'iqatul maut, duk wani mai rai wata ran zai zama mamaci. Mu a wajen mu muna kukan rasa shi ne, amma a zukatanmu har abada muna tare da shi, ba mu rabu da shi ba. Kuma ayyukan alherinsa suna nan suna ci gaba da tafiya kamar yadda ya saba, yadda ake haddasa Qur'ani a makarantunsa. Alhamdulillah, har yanzu ba abin da ya canja ko ba abin da zai canja har ranar tashi alkiyama. Ko muna gode wa Allah, ba wanda yake da 'ya'ya sama da 80 mahaddata Qur'ani, jikoki kusan 400, kuma shi ma mahaddaci, mahaifinsa mahaddaci, sai Maulana shi. Mun tuna wannan kaɗai sai mu ji muna godiya wa Allah, duk duniya ba wanda ya samu irin wannan abu sai Maulana shi. Muna kira ga al'ummar duniya, kowa ya yi haƙuri, mutuwa dole ce, kowa ya yi haƙuri. Abin da muke buƙata yanzu addu'a, shine abin da zai amfane shi bayan shi. Kuma alhamdulillah, Maulana Sheikh ya bar 'ya'ya na gari wanda a cikin su duk wanda ka kama zai jagorance ka har fada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk 'ya'yansa wannan 80 da aka fara, dukkan su ba wanda ya lalace, dukkan su mutanen kirki ne, ko dukkan su malamai ne na addini. Duk wanda ka riƙe hannunsa zai kai ka har inda kake so ka je. Da haka mu abun godiya ne a wajen mu. Muna roƙo Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, abin da ya bari a baya Allah ya ƙara musu albarka. Mu almajiransa Allah ya saka mana alheri.
To al'umma, kamar yadda kuke gani, wannan mun zanta insha Allah shi ne da za a Sheikh Tahir.
Masu kallo da sauraron kafar Riga TV, nan da kuke gani shine wajen da za a kwantar da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To muna kai, an jima nan da ɗan mintuna kaɗan insha Allahu za ku ga yadda wajen ya kasance insha Allahu.
A ci gaba da bibiyar mu insha Allah. Kamar yadda kuka ji, masu kallo da saurare, nan shine raudan da za a sa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan. Ai muna dakon bentuna bisa tsari na doka da na aiki, ba da dama mutum ɗaya su shiga wajen domin su ga yadda za a ajiye shi. Wannan waje ya kasance waje ne na tarihi. Akwai 'ya'yan shi a wajen guda uku, mace ɗaya, maza biyu. Akwai Dr. Hadi, akwai Saidi Ahmad, akwai Anti Yalwa, wanda dukansu suna nan a wajen. Shine zai kasance mutum na huɗu da za a saka su a wannan cikin wajen. Allah ya jaddada musu rahama.
Wahala ya ƙare yau insha Allah.
Masu kallo da bibiyar mu, kamar yadda muka fara nuna muku da farko, wannan shine rauda inda za a saka Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wannan waje da kuke gani guda uku, wajen kabarin 'ya'yan shi ne. Wannan waje shine wajen da ake sa ran insha Allahu nan ba da jimawa ba, idan an fitar da lokacin da za a yi sallah, a nan za a saka Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Muna addu'a da roƙon Allah, Allah ya jaddada mishi rahama, Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nan yana daga cikin wajaje ɗaya da za a birne shi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi insha Allah. Allah ya jaddada mishi rahama, Allah ya haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuke gani, yanzu za mu je cikin masallacin Maulana Sheikh domin mu haska muku yadda wasu suke zaune suke ta takara na Alkur'ani mai girma. Kamar yadda muka faɗa muku, wasu suna ta karatun Alkur'ani, wasu suna ta salati, wasu suna ta istighfari. Heri. Kamar yadda kuke gani nan, kamar yadda kuke gani masu kallo da sauraro, cikin masallacin Maulana Sheikh kenan, yadda ake ta karatun Alkur'ani, ana ta ƙara, wadda 'yan uwa almajirai na Maulana Sheikh suke ta wannan karatun Alkur'ani mai girma. Duk wannan yana cikin nasaba ne da rasuwar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Ana ta raba takarda, ana ta yi kamar yadda kuke gani, ga Alƙur'ani a zube akan.
عند الله اثنا عشر في كتاب الله. لا إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. والذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتاهما صالحا جعل له شركا فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها. قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدون في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم 10. نعم. وإخوانهم يمدون في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها.
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. الأنفال مدينة 76 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين يذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تلي عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ويكره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمي وليبلي المؤمن منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآويكم وأيدكم بنصره من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسوله وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لكنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية وذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب وجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا.
فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض ما خلق الله من شيء وعسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له وبل استكثرت من الخير وما مسني السوء إن إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. والذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. فلما آتيهما صالحا جعلا له شركا فيما آتيهما فتعالى الله عما يشركون. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يزال لهم نفسا ولا أنفسهم لهم نفسا ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتم أم أنتم صامتون.
Kallo bibiyar kafar TV, wannan ita ce makarantar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yadda 'yan uwa almajirai ƙaunawa da garada da gwanayen Ƙur'ani mai girma ke ta
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها ولهم آذان يسمعون بها. قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Alƙur'ani fidda'i.
والذي يتقون الذي يتقوا إذا مسهم طائف من الجن تذكروا فإذا هم مبصرون.
Har yanzu masu kallo da sauraron mu, muna nan a cikin.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا.